Na'am, yawwa, kamar yadda muka tsaya shine inda muka tsaya shine mun ya tsaya kan yadda ake amfani da Chat GPT da kuma Quillbot da kuma Grammarly.com. So Grammarly.com ne ba ma yi amfani da ita ba. So yanzu inda za mu ci gaba shine basics of copywriting. Ainihin copywriting ga basic ɗinsa nan. Na farko, audience. Kana da audience a Facebook ko followers. So za ka yi copywriting, kai wani salo na rubutu yadda za ka ja hankalin mabiya su karanta ko su ga, su kalli bidiyon da ka ɗora, saboda me? Watakila wani information ne kake aikawa don a amfana. Wannan basic kenan. Na biyu, brand voice. Ma'ana kana da wani kamfaninka ko kuma wani product naka, kana so ya zama na ya zama ya karɓu. So kana so ya zama na mutane sun san shi, ya zama kamar yana da bakin magana wannan product din, saboda kayi shi da inganci. Za ka yi salo na rubutu da mutane su san shi. Brand voice din shine idan ka yi product din ya a kana so ya karɓu, so za ka yi ta hanyar copywriting ne, kai wani salo na rubutu da mutane za su gan shi a physical ko a bidiyo, yadda in sun fita za su na magana a kansa. To wannan shine ake nufi da brand voice. Shi ya zama duk inda aka je ana bayanin, ana magana akan product ɗinka. Sai content. Ana yin copywriting saboda me? Content ɗinka ya samu karɓuwa. Kana so ka aika wani, misali, wani information game da yadda kake kasuwancinka ko wani labari, so za ka yi amfani da hanyoyin copywriting don ka isar da wannan saƙon. Sai delivery, wajen isar da saƙo ko isar da wata manufa. So wannan su ne ainihi basics wato na copywriting. Sai kuma diamond tips of copywriting. Idan za ka rubuta, ya kai rubutu na jan hankalin mutane saboda kasuwanci ko saboda wasu abubuwa, wa'annan su ne wato gwalagwalan hanyoyi da ake bi wajen copywriting. Na farko, people's opinion. So people's opinions, ta za ka yi amfani, ta za ka san people's opinion? Musamman wannan na faɗa ne ga 'yan kasuwa. People's opinions shine fi komai muhimmanci, ba wai kai abin da kake ganin shine daidai ba. Sai na biyu, short and simple sentences. Kana amfani da kalmomi ko kuma sentence ko jumla mai sauƙi da kuma gajeriya. Sannan keep them reading. Wanda suke da website suna so mabiyansu su ci gaba da karanta abin da suka rubuta, za ga suna amfani da kalmomi masu kyau wajen jan hankalinsu don su ci gaba da karanta abu na gaba. Sannan simple words, kana amfani da kalma mai sauƙi. To this is where Quillbot comes in. Idan ka ɗauko abinka a Chat GPT ya yi tsauri, kalmar ta yi tsauri, ba saba da ita ba, sai ka je ka sai ka amfani da Quillbot ka nemo kalma irinta ko synonym nata mai kyau ka saka. Sannan catchy heading. Duk za mu zo, akwai bayanin da za ku gani a gaban misalansu. Catchy heading, ka sa abu mai ɗaukar hankali, kalma mai ɗaukar hankali. Sai address customers objections. A cikin rubutunka na sale da kake promoting ɗin product ko services da kake rendering, kana yin addressing ɗin customers objection. Customer objection shine, misali, kana da product kana sayarwa, so akwai yiwuwar customer ka su ce wannan abin yayi tsada. To akwai salon da zaka buka rubutun ba su ce yayi tsada ba. Misali, ka sa 10,000, to sai ka sanya bonuses, ka ce akwai bonus na kaza, akwai bonus na kaza, akwai free kaza, akwai free kaza. So wannan shine addressing customers objection, yadda ba su ji cewa yayi tsada ba. Sai urgency and scarcity, gaggawa. Misali, ka ce, "Don't miss out this opportunity, it is 24 hours price," cewa daga gobe shikenan wannan price din ya kare. Sai social proof. Social proof shine wanda ya sai kayan ka ji daɗi ya zama customer ka. So wannan review din ko kuma proof, ya siya, ka bashi certificate ko ka bashi receipt, dan yi hoto ko a ɗauki hoton kayan, wane ya siya ya ji daɗi, ya yi review, ya kai screenshot, sai ka tura social media ka ko a WhatsApp group ko kaza cewa wane da ya siya ya ji daɗi, gashi ma har ya yi mai ya yi review mai kyau. Sai More benefits and result, less feature. Duk lokacin da ka zo za ka yi tallan kaya, kada ka zo kana listing ɗin feature. Misali, kana da sabulu, ka zo kana gaya musu cewa wannan sabulun an yi shi ne da a chemical mai suna, misali, wannan chemical ɗin na sabulu da ke nima ina sabulu, ka yi ta buga lissafo chemical na sabulu, ba sa bukata. Amma ka zo za a gaya mutane za kana sai sabulu, wannan sabulun amfaninsa yana kashe kuraje, yana sa fata ta yi luwai-luwai. Yauwa, to wannan mutane sun fi sauraron ka. Amma ka zo kana faɗar chemical na sabulu, paraffin, wane ne wane ne, ba wanda ya saurare ka, malam. To shine wannan more benefit, ka listing ɗin amfanarwar da zai musu da kuma amfaninsa da kuma sakamakon da zai bayar. Misali, ka ce kuraje yake kashewa, sai ka kawo cewa ga nan, ya za ka ji idan aka ce duk kurajen da suke fitowa fuskar sun daina fitowa? Ya za ka ji a ce fuskar ka ta yi luwai-luwai? Ya za to duk wanda yake karanta wannan zai ji daɗi cewa lallai in ya sayi wannan abun akwai alfanu. Now, examples of copywriting. Idan muka kalli nan, kamar wannan ina tallan littafi na ne da in sa masa suna Your Own Money Making Machine. Gashi nan, sai in sa masa catchy heading din, "Say Goodbye to Poverty Reading This Book." Saboda haka duk wanda ya zo entrepreneur, in ya zo karantawa ya ga wannan catchy heading din, zai tsaya ya saurara kafin ya shiga body na rubutun. In ya ga cewa "Say goodbye to poverty reading this book", yes, so sai ya ci gaba da karantawa, sai ya tafi body, sai ya tafi har zuwa closing. To ka sa karatu, ka sa ya karanta. So in ya karanta kuma a body din ka ƙara sa wasu kalmomi masu daɗi wanda zai ci, "Kai, bari ya sai littafin nan." To haka ake copywriting. So there is so much to discover in copywriting. Copywriting yana da muhimmanci sosai a kasuwanci sosai. Amma the most important things bayan copywriting shine ka tabbatar da kayanka yana da inganci, sannan ka kware a copywriting. So lallai akwai alfanu mai yawa. So wannan shine example na copywriting. Ka nemi kalmomi, ka samu catchy heading, kalmomi na farko masu ɗaukar abin da ake cewa hook words, kaman kugiya kenan. Kalmomin da suke kaman kugiya za su rike mutum ya karanta. In ya karanta ya ce, "Kai, bari ya sayi wannan abun." So haka ake a copywriting. Now, sales letter. Me yake nufi da sales letter? Sales letter shine wani rubutu ne da ake yin sa, wato is a piece of direct mail. Direct mail wani saƙo ne ake aika shi, which is designed to persuade the reader, don ya yi persuading din, ma'ana ya ja hankalin mai karatu, to purchase a particular product or service in the absence of a salesman or saleswoman. Saƙo ne da ake aikawa wannan don ya ja hankalin wanda ka turawan, ma'ana wanda yake karanta wannan saƙon, ko a social media, ko ta email, ko ta text message, ko ta WhatsApp, ko a group ne kana yi ne. Kaga in ka tura mutum, bai zama lokacin da kake online yake karanta ba, amma mai burin shi ne ya ji cewa ya cancanta ya sai wannan abin saboda bayanan da ka bayar a wannan saƙon da ka tura. Shine sales letter kawai. A sales letter is often, but not exclusively, the last step of the sales process before the customer place an order. Wannan kamar shine last na hanyar wato siye da siyarwa kafin wato mai siya ya placing order, ya ce to ga kuɗinsa, a kawo masa kaza. And is designed to ensure that the prospect is committed to becoming a customer. Amfanin sales letter shine prospect, ma'ana wanda ya so ya sai kayanka ko yake son ya samu bayani game da kayanka, shine prospect. Ko ya gani sau ɗaya ko sau biyu, so yake so ya siya ya ji ya yake, to shine prospect. To burinka shine ya zama customer ka, ma'ana ya sai kayan. To shine amfanin sales letter. Ba na so bidiyon ya tsayi.